Kuma kuna cikin mutanen da suka yarda da labarin cewa wata mata ta sauka a filin tashi da saukar jiragen sama na JFK a Amurka, tana amfani, ko a ce ta yi amfani da fasfo ɗin ƙasar da ma ba a santa a wannan duniya ba? Wannan labari dai ya yaɗu matuƙa a kafafen sada zumunta, musamman a TikTok, akan iƙirarin cewa wata mata ta sauka a wannan filin tashi da saukar jiragen sama na JFK a Amurka, kuma ba a san ƙasar ba, ta zo ne daga ƙasar Japan da sauran irin waɗannan bayanai dai. A inda ake nuna cewar akwai wasu mutane da ke zaune a wata duniya ba wannan duniya ba, kuma ba ta san kowa ba da sauransu.
Jama'a fa, ashe bayan wannan duniyoyin tamu akwai wasu duniyoyi daban, kuma yanda muke safara jiragen sama da ƙasashe, su ma haka suke safara. Dan a yanzu haka an samo wata mata wadda ta ɓatan dabo ta zo ta sauka a ƙasar America, wata taso daga Tokyo ta zo ta sauka a ƙasar America. Wannan matar, bayan an duba fasfot ɗinsa, babu shi a system na duniya gabaki ɗaya. Daidai da sunar ƙasar tata, wato Taranzio, ita ma babu shi a wannan duniyar nan tamu gabaki ɗaya.
To sai dai binciken alƙalanci wanda muka fara da bincikawa, ko mu ce googling a Google, ya nuna cewar kafafen jaridu da dama sun yi bincike, wato sun kuma tantance wannan labari, inda aka gano cewar ƙarya ne, ba shi da tushe ballantana makama, wato dai labarin ƙanzon kurege ne wanda aka yi amfani da ƙirƙirar basirar AI wajen yaɗa shi da kuma yin sa. Kuma ya samo asali ne da wani labari da aka taɓa rubutawa dangane da wani wanda ya ƙware wajen yin amfani da fasfo ɗin bogi da sauransu. Har ila yau kuma babu wani bayani irin wannan ko makamancin wannan da ya fito daga hukumomin tashi da sauka na jiragen sama na JFK ko kuma wato jami'an shige da fice na Amurka, wato immigration, kan wannan iƙirari na wannan mata. Wannan ya sa iƙirarin cewar wannan mata ta zo ne da ƙasar da ba ma a santa ba, tana amfani da fasfo ɗinsu da wannan shafi mai suna Ali Swaga 40 ƙarya ne. Ku ci gaba da bibiyar kafar tantance labarai, bin diddigi da bincike ta alƙalanci domin kare kanku daga labaran ƙarya.